Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Amma shakkar ka suke yi. Ismail ya ce, ba za ka gane ba. Ita fa yarinyar ina zaton irin taɓarɓarin yaran nan ne fa. Ko da ban sani ba dai, amma na ga alamar kamar
Canjin rayuwa.
Amma na ga alamar kamar uban bai so a takura mata. Gata da alamun ta tsani talaka. Bata ɗauke shi a bakin komai ba. Ni kuma duk sun san halina, bana son raini. Shi yasa bana raina mutane. Dalilin kenan da na keta tunanin yaya koyarwar tamu ma za ta kasance. Mahmud ya ce, shawara ta a nan kawai ka aje duk wani waswasi, kai dai ka amshi kuɗinka ka cika burinka. Ka tuna da karatun da muke son yi. Kai ko yau jami'ar Madina suka kira ka za ka buƙaci kuɗi. Ga yarinyar nan da ka ɗauki son duniya ka ɗora mata, Zainaba. Kar ka manta da abin da mahaifiyarta ta ce. Sadakin ‘yarta 100,000, akwatin ‘yarta mai shida ne. Ismail ya ce, da na tuna abubuwan nake jin cewa ya kamata in jajirce in je. Yanzu dai malam nake son gani, in nemi shawararsa. Da ya amince zan ƙara samun ƙwarin gwiwa. Haka kuma yana unguwar har aka yi isha'i. Lokacin ne Ismail ya samu magana da malam, ya yi masa bayanin komai. Malam ya bashi goyon baya tare da ƙarfafa masa gwiwa. Cikin farin ciki ya nufi gidansu, ɗakinsa da ke soro ya buɗe ya shiga, ya kunna wuta, haske ya gauraye ɗakin. Ya zauna bakin katifarsa ya cire hularsa da agogo tare da kuma wayarsa ya ɗora a teburin da ke gefen katifar mai ɗauke da tarin littattafai. Ya ciro kuɗin da Alhaji ya bashi. Dama ya ba Mahmud 500 daga ciki. Ya ɗauko wani littafi wanda a cikinsa yake ajiyar kuɗi ya ɗora su akan kuɗin da yake ciki, ya mayar da su ya rufe, ya mayar da shi a mazauninsa, ya ɗan kwanta da gingire. Gurin Zainabu yake son zuwa, don zuciyarsa ta matsu da son ganinta, amma yana jin jikinsa ya gaji. Wayarsa ta soma ruri, yana ɗauka ya ga Hajiya ce. Ya ɗaga tare da sallama ta amsa, ya gaida ta, ta ce, ka yi haƙuri na kira ka cikin dare. Ya ce, ba komai Hajiya, ni ma na so in kira ki, sai na ga bari dai in bari sai da safe. Ta ce, daman na kira ka ne in sanar da kai cewa Alhaji sun tafi ɗazun da Mimi. Ina son dan mu ƙarƙare magana, ina son in sanar da shi. Ka faɗa min albashinka, yaushe za a kai ka Abuja, saboda ku soma karatun da wuri. Ismail ya gyara zama, Hajiya batun albashi dai ni ba zan iya cewa gashi ba. Ta ce, yauwa, ni ma ba na son ka ce mashi kaza ne. Dan Alhaji in mutum yana son ya ci moriyar shi to ya biyo shi ta haka. Zan faɗa mishi cewa ka ce duk abin da ya ga yayi. Na san zai nemi shawarata, ni kuma na san abin da zan ce masa. Labarinka da ka ba mu a jiya na tausaya maka, kuma na tabbatar kana buƙatar taimako. Yanzu ka yi magana da malamin naku? Ya ce, eh, gobe zan je gidajen da nake koyarwa in sanar da su, ko zuwa jibi sai mu tafi Abuja ɗin. Ta ce, shikenan Ismail, sai ka zo jibin. Ya ce, to na gode. Hajiya ta ce, ba komai. Sun yi sallama Hajiya tana ji a zuciyarta Ismail tamkar ɗanta. Washe gari kamar da ya alƙarwanta ya sanar da duk wanda ya kamata cewa gobe zai yi tafiya zuwa Abuja. Ya sanar da su Zainaba kaɗai ya rage masa ya je su yi sallama. Da yamma la'asar ya shirya zuwa gurin Mahmud don ya raka shi zuwa gurin abar sonsa su yi sallama. Yana isa islamiyyar da suke koyarwa ya samu Mahmud ya fito daga ajin da yake. Bayan sun gaisa Ismail ya ce, mu je ka raka ni gidan su Zainab in duba ta da jiki, daga nan in yi sallama da ita ko ta zo islamiyya. Mahmud ya ɓata fuska. Gaskiya Ismail ka je, ka je kawai, kaga ba a ma tashi ba, amma ai ka fito ajin ai. Wai me yasa ne koyaushe idan na ce mu je gidan su Zainab sai ka ce min a'a? Yau dai dolen ka mu je, kuma gurin ka zan bar amanarta. Mahmud ya ce, mu je dai, amma ba ruwana da wata batun amana. Suka jere a hankali. A hanya ya kalli Mahmud, ban san me yasa kuke jin haushin yarinyar nan ba. Haka yaya Amina kullum sai ta yi min ƙorafi. Mahmud ya ce, ai ban ɓoye maka dalilin ba. Yarinyar tana da ƙarancin tarbiyya, sannan 'yar mace ce, gashi uwarta ta ɗora dogon buri a kanta. Ismail ya ce, in faɗi maka, ni ba wata matsala ta bace a gurina. Ni dai ina son ta, don Allah ina ma tana so na. In ta zo hannuna ba sai yadda na yi da ita ba. Mahmud ya ce, haka kake faɗa. Suna isa ƙofar gidan suka aiki wani yaro ya kira ta. Ya fito ya ce an aike ta. Ismail ya ce, jikin ya yi sauƙi kenan. Ya kalli yaron, je ka ce nesa ne ta je ko kusa ne mu jira ta. Yaron ya koma. Ismail ya kalli Mahmud, in nesa ne sai mu tafi mu dawo da daddare. Mahmud ya ce, ka dawo dai, ni kan ba zan zo ba. Yaro ya iso tare da cewa da nisa. Suna juyawa da niyyar tafiya sai ga ta ɗauke da tiren goro. Ta tsaya cikin Daburcewa irin na marasa gaskiya. Sam bata tsammaci zuwansu ba, dan bai cika zuwa da yamma ba. Ran Mahmud ya yi matuƙar ɓaci duk da irin yarjejeniyar da muka yi da dama ƙarya ne lafiyar ki lau kika daina zuwa Islamiyya. Zainab cikin ina ta ce, dama gidan wata tsohuwa kaɗai na kai, amma bana zuwa talla. Ya ce ƙarya kike yi, in mutum ɗaya za ki kai mawa yaya biki sa a leda ba sai ki ɗora a tire a kai, bayan kuma na faɗa miki babu abin da na fi tsana irin in ganki da wannan tiren a kai, kuma na faɗa na sake faɗa ba na son talla. Kun ɗora min 300 kullum na yarda kuma ina baku, shine zaki munafunce ni? Ta sassauta murya ta ce ka yi haƙuri. Ya ce ke malama wani haƙuri wani haƙurin ki can, je ki min sallama da innarki don ba zan tafi in bar baya da ƙura ba. Ta nufi ciki, tsaki Mahmud yayi ya ce kalli irin gidan da zaka nemi aure, a ce uwar da za ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya wai kyan take burge ka ne wai komi. Ismail ya ce don Allah Mahmud ka bar ni in ji da abin abu ɗaya. Kalli wulaƙanci fa, sama da wata 8 duk sati biyu sai na ba su 2,100 ko 300, ko da ba zan ci ba ba zan sha ba sai na ba su kuɗin nan don kawai ta daina talla, ashe suna nan suna yaudara ta ne. Mahmud ya ce duk dai kai ka so, yaran mata ga su nan a faɗin garin Katsina masu tarbiyya da ilimi, ka kau da kai a gare su. Na san dai ka san cewa a nema 'ya'ya uwa ta gari ko? Ismail ya ce ba za ka gane ba, ina yi wa yarinyar wani mugun so ne, ba zan iya rabuwa da ita ba. Mahmud ya ɗaga kafaɗunsa guda biyu tare da faɗin ruwanka. Daidai lokacin Zainab ta sake fitowa ta ce shigo daga soro. Nan suka tsugunna, ita ma innar ta tsugunna. Suka gaishe da Ismail ya soma magana cikin fushi. Inna na zo ne na yi wa Zainab sallama, zan tafi Abuja. Sai kuma na ganta da tiran goro bayan na san mun jima da wuce wannan maganar tallan. Eh ni ne na ce ta zaga da goro tunda tun shekaran jiya ya kamata ta aiko da kuɗin amma shiru. Ismail ya sake shakar takaici. Cikin sauri ya ce amma ina ko na sati 2 na tara ina badawa ko? Ya ci gaba, gaskiya bai kamata a saɓa min ƙa'ida ba. Inna in na bar gari sai yaya kenan? Bai dace a saɓa min alƙawari ba. Inna ta ɗago ta dube shi, aikin gwamnati ka samu a can Abuja? Ya dube ta ya sunkuyar da kai ya ce a'a koyarwa ce. Ta ja tsaki ta ce ana nan dai. Ta miƙe ya ce inna zan bata kuɗin ta ta kawo. Ni dai roƙona kada ta dinga ɗaukar tallan nan. Ina hijaban da na ɗinka mata ne? Yau na ganta da gyale. Ta ɗaga masa hannu. Dakata kai Ismail, ba fa ka ba da sadakin Zainab ba ne da zaka yi ta sa min dokoki iri-iri akan 'yata. Kuma ba zan gaji da faɗa maka cewa ba zan bayar da 'yata inda za ta sha wuya ba. Kamar yadda ni na sha wahalar talaucin ubansu. 'Yata tana da kyau, ba zan mai da baya da ƙura ba. Ismail ya miƙe, shi ma Mahmud tuni ya kai waje, ran shi ful takaici, zuciyarsa tana tafasa. Zainab da ke cikin gida kusa da soro ta leƙo cikin damuwa ta ce, innar mu dan Allah ki daina wannan zancen, wai ke kullum in za ki yi magana sai kin sako babanmu. Ismail ya sa hannu cikin aljihu, Zainab zo in baki saƙo. Innar ta koma cikin gida. Zainab ta kalle shi, malam dan Allah ka yi haƙuri. Ya ce Zainab ni dai roƙon da zan miki dan Allah ki riƙe min amana. Ya sake jin yin ƙasa da murya. Kin dai san ina son ki ko? Ta kalle shi da manyan idanunta, na sani malam. To ki kula min da kanki. Ya sa hannu cikin aljihu ya ciro 3,000. Ki cire kuɗin kati sai ki riƙe saura, in na dawo zan saya miki waya saboda mu rinƙa gaisawa.
Zan turo iyayena. Ta ce to ni ma zan fi son ka turo ɗin, don Allah ka yi ƙoƙari ka ɗan yi kuɗi ko da ba masu yawa ba ne ba, saboda innarmu ta daina yi maka haka. Ya ce kar ki damu, shi arziki na Allah ne, yana bayar da shi ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Muna roƙon shi ya ba mu na halas. Ta ce amin. Yauwa a gidanku wace ce Fatu? Ya ce me ya faru? Ya tattara hankalinsa gurinta. Sun haɗu ne a gidan wani biki can ƙofar Marusa. Shine take cewa innarmu wai kar ta yadda ka aure ni, wai wuya zan sha, ba ka da komai sai ɗan ɗaki ɗaya da ka gada a zaure, ba ka da aiki sai ƙala Allahu ƙala Rasulu. Ismail ya lumshe ido na ɗan lokaci ya buɗe tare da furzar da huci mai zafi ya ce Zainab dan Allah ki toshe kunnuwanki, wannan abubuwan duk kafin in mallake ki ne, da zarar kin zama matata dole kowa ya zura mana ido. Ta ce to shikenan, amma wace ce Fatu ɗin? Ya ce matar wana ce, kar ya dame ki, ni zan tafi. Ta ce to shikenan, sai yaushe? Ya ce sai dai na zo, don sai na je na ga yanayin gurin. Har ya kai bakin ƙofa ta ce malam don Allah kar ka manta ka samo kuɗin. Bai iya cewa komai ba, ta shiga cikin gida, shi kuma ya je ya samu Mahmud suka wuce. Mahmud ya kasa yin shiru suna tafe ya ce Ismail don Allah dubi irin wulaƙancin nan, don Allah ka yi zuciya ka bar mata yarinyar nan tata. Ismail ya ce Ka san na sha yunƙurin yin haka, amma sai in samu kaina cikin tashin hankali. Ban san lokacin da na soma son ta ba fa. Ka yi haƙuri Mahmud, ban ƙi ta batunka ba. Abin ya wuce duk yadda kake tunani. Kai dai ka gode ma Allah tunda baka da matsala da iyayen Rabi'a. Mahmud ya ce, ko da ina da matsala da su ba zan ɗauki haka ba, sai in har in bar musu ‘yarsu. Kai ma ina mamakin duk zuciyar da kake da ita. Ya dafa Mahmud, kar ka ji komai. Ka sa ni cikin addu'arka. Mahmud ya ce, ka binciki asalinsu. Ismail ya ce, ya Amina ta binciko, ranar take gaya min wai ubansu ba Kano ne, ɗan wani ƙauye wai shi Kurje Ƙeya, ita kuma uwar 'yar Ruma ce, can wajen Safana ya auro ta lokacin yana da abin hannunsa, 'ya'yansu shida maza uku mata. Uku maza ne manya, mata kuwa Zainab ce babba, tunda arzikinsa ya karye sai buga-buga sai ta raina shi. Ta raina shi, 'ya'yan ma suka raina shi. Sai abin da ta ce, ta ɗauki dogon buri ta ɗora akan Zainab, don kuwa ta ga yarinyar tana da kyau. Ita sam ba za ta ba talaka ba, sannan yaran babu tarbiyya babu karatu sai talla. Maza kuwa daga kwandasta sai kwasan bola sai ƙaramin su mai sayar da rake. Ka ji bayanin da yaya Amina ta yi min. Mahmud ya ce, tabɗi jan.
Kuma ka ji ka gani? Ismail ya ce, to yaya zan yi? Ba ni da zaɓin da ya wuce aurenta. Burina shine in ta zama tawa zan tsaya mata. Ta yi karatu duka biyun. Mahmud ya ce, Allah ya taimaka. Bayan sallar Isha suka yi sallama da Mahmud kan cewa sai gobe in sun haɗu. Kafin Ismail ɗin ya tafi gida, gidan yaya Amina ya nufa. A tsakar gida ya same su ita da yara suna cin abinci. Nan yaran suka shiga yi masa sannu da zuwa. Ya ciro ₦100 ya ba Sadam babban. Je ka sayo muku biskit. Ya ruga da gudu yana murna. Yaya Amina ta ce, ba ka gajiya ne? Haba dai. Ta ce, Aisha ɗauko ma kawunku tabarma. Bayan sun gaisa sai yake sanar da ita batun tafiyarsa Abuja. Ta ce, gaskiya na yi murna. Allah ya sa alheri ne ya kira ka Abuja. Ismail ya ce, amin. Yaya, ina son in na dawo in tura gidansu Zainab. Yaya ta ce, kai dai kana son wannan Zainab ɗin. Ya yi ɗan murmushi. Ku taya ni da addu'a, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Ta ce, to amin. Sun jima suna hira sannan suka yi bankwana. Ya tafi yana shiga gida ya kunna wayarsa ya shiga soro. Ya ciro makullin ɗakin ya buɗe, ya dubi makunnin wutar ya kunna haske, ya wadace ɗakin ya shiga. Ya ɗauki buta ya fita zuwa cikin gida don zagayawa ban ɗaki. A tsakar gidan matan yayin nasa ne da 'ya'yansu suke ta hira. Ya yi sallama suka amsa, ya yi masa sannunku ya wuce. Don shi dama tsakaninsu bai wuce haka ba. Sai da ya fito ban ɗakin sannan ya nufi ɗakin inna. Ya yi sallama tana ta gyangyaɗi. Sallamar shi ta tashe ta. Ya shiga ya gaida ta, ta amsa tare da cewa, kana nan? Ya ce, eh, na shigo da safe kina ban ɗaki. Ta ce, haka dai ka ce, in dai ni na haife ka, ai don ina ban ɗaki ka jira ni, ko? Ya yi murmushi. Zuwa yanzu ya saba da halin inna. Ya daina jin haushin maganganun da take faɗa masa marasa daɗi. Dama zan sanar da ke ne gobe in Allah ya kai mu zan tafi Abuja. Ta ce, Abuja? Kai ko me zai kai ka Abuja? Ya ce, koyarwa na samu a wani gida. Zan dinga koyar da yaran gidan. Ta tashi tsaye, can kuma ta kutsa, lallai ba shakka ya miƙe ya jima da sanin inna zai yi wuya ta yi masa addu'ar Allah ya sa alheri. Ya fito yana ya sa takalmi tare da ɗaukar butarsa. Tun kafin ya bar tsakar gida yana jin ta tana cewa, kun ji mutanen gidan nan? Sama'ila ya samu koyarwa a Abuja? Ya faɗa mazajen ku? Fatuce ta soma magana. Lallai ba shakka ya faɗa mazajen mu su asuwa. Ya faɗa mazajen mu. Ke ma don kar a ce dai bai faɗa miki ba ne. Ƙala bai ce ba, ya wuce ɗakinsa. Da safe sai da ya shirya tsaf sannan ya yi wa yayyensa maza sallama. Su kam sun yi masa Allah ya sa a dace. Gidan su Mahmud ya nufa, ya yi sallama da Malam Aminu mahaifin Mahmud, sannan suka nufi gidan Hajiya Sauda. Mahmud ya goya shi a mashin kuma sun yi shawara akan Mahmud zai ci gaba da koyar da su Husaina. A waya ya kira Hajiya ya faɗi mata ya iso. Ta sa ya shigo, kar ya damu, ai shi ma tamkar shi ɗan gida ne. Suka shigo falon baƙin nan ta same su, ya gabatar mata da Mahmud. Bayan sun gaisa ta kuma ƙara roƙonsa akan ya tsaya mata sosai akan Mimi. Duk lokacin da ta yi yunƙurin ko barazanar koran shi to ya kira ta. Ta ce, na san aiki ne na baka mai wahala, amma kamar jihadi ne. Ya ce, na yi miki alƙawarin zan tsaya a kanta kamar ƙanwata. Zan jure saboda Allah da kuma halaccin da kika yi min a rayuwa. Ya'u direba ne zai kai shi. Sai da motar ta tashi sannan Mahmud ya buga mashin cikin kewa
Suna tafi suna labari shi da Ya'u cewa yayi gaskiya ina yi maka jaje na akan wannan aiki, gara in yi aikin kwasar kashi dan na tsani wulakanci. Ismail ya ce, ni fa gani nake kamar wata ƙaddarar tasa zan je koyar da yarinyar nan. Wata zuciya kuma tana faɗa mini Allah zai taimake ka. Ina tunawa ni namiji ne sai in ga to wai meye ne abin tsoro. Ya'u ya ce ba za ka gane ba, ai ubanta za ta sa ya tozarta ka. Ga zagin wulakanci. Ismail ya ce Allah ta zage ni sai na mare ta. Ya'u ɗan dariya sai da motar ta yi kamar za ta sullube masa. Ya ce gaskiya kar ka yi wannan kuskuren. Ismail ya ce nan ne Kaduna? Ya'u ya ce eh, amma ba garin Kaduna ba ce, Zaria ce. Nan dama baka taɓa zuwa ba? Kai ni ina zaton Sokoto kawai muka taɓa zuwa yin gasar karatu lokacin ina SS1. Ya'u ya ce gaskiya ni ban zata ba, in na kalle ka sai ka ce ka taɓa fita ƙasashen duniya. Ismail ya ce ni kifin rijiya ne, ban san ko ina ba. In mun zo Kaduna ka nuna min, ina jin labarin garin, ina son zuwa. Ya'u ya ce shikenan zan nuna maka. Tun daga nan yake nuna masa garuruwa har suka isa Kaduna. Ya ce bari in bi da kai ta cikin garin maimakon bypass tun da kana son ganin garin. Shikenan Ismail sai kalle-kalle yake yi, ya ce garin ya burge ni amma duk a zatona ya fi haka, yadda sunan Kaduna ya cika ko'ina. Ya'u ya ce zaman garin yana da daɗi saboda ba su shiga harkan abin da bai shafe su ba. Ismail ya ce wani ya taɓa bani labarin garin 'yan ƙarya ne ko? Ya'u ya ce eh, ni ma dai haka na ji ana cewa. To muna da 'yan uwa suna zuwa Katsina gurin innarmu, mu ma mukan zo. Ba wasu masu ƙarfi ba ne amma komai za su yi sai in ga suna son yin wanda ya fi ƙarfinsu. Ni ma sai na amince 'yan ƙarya ne, amma daga baya lokacin ina yin tuƙi a nan Kaduna a wata unguwa wai ita unguwar Rimi, sai na gane ba wai ƙarya ce da su ba, yin hakan a jinin 'yan Kaduna ne yake. Ka gane Malam Ismail? Su mutane ne masu son yin komai mai kyau kuma ba su da ƙyashin sayan duk abin da ransu ke so, ko da kuɗin su kenan. Idan za a je maka ɗan Kaduna mai 500,000 da ɗan wani gari mai miliyan 5, za ka ce ɗan Kaduna ne mai miliyan 5, wancan mai 500,000. Ismail ya ce na gane, in ko haka ne sun burge ni. Saboda ni mai irin ra'ayina kenan, arziki na Allah ne, in na samu zan yi abin da nake so da halas ɗina. Haka suka yi ta labarin 'yan Kaduna har suka kai Abuja garin manya. Shi kam a ran shi 'yan Kaduna sun yi mashi, yana son mutane masu taste waɗanda ba komai ne ya yi masu ba. Tafkeken gida ne na gani na faɗa tun da suka doshi gidan Ismail ke mamaki sai ka ce fadar shugaban ƙasa. Duk yadda yake isima gidan a ran shi ya wuce nan. Tun kafin su shiga ma kenan. Suna shiga sai ya gama kamar wata sabuwar duniya ce. Wannan mutum wani irin kuɗi ya mallaka? Ismail ke tambayar kanshi. Dama tun kafin su ƙaraso ya kira Hajiya ya faɗa mata cewa sun iso unguwar. Ita kuma ta kira Momi Nafisa ta sanar da ita. Ismail yana jingine jikin mota, wani matashi ya iso wurinsa ya ce, wai wane ne Malam Ismail? Ya ce ni ne. Ya ce to zo mu je. Ya kalli Ya'u direba, zo mu je. Ya ce a'a, ni dama aikina shine na kawo ka, kuma na kawo ka yanzu. Yanzu zan juya. Ismail ya bashi hannu suka yi sallama. Bayan gidan suka nufa inda suka nufa gefen yara suka je ya buɗe wani ɗaki. An ce ka shiga nan. Ismail ya kalle shi. Ba mu gaisa ba. Ya miƙa masa hannu suka gaisa ya ce sunana Ismail, kaifa? Ya ce Hamisu, kuma ni ne direban yaran gidan nan. Ga ɗaki na nan kusa da naka. Mu biyu ne a cikin ɗakin, ni da mai share-share game da kula da fulawoyi. Ismail ya ce Allah ya sa mu amfani juna. Hamisu ya ce amin. Ismail ya shiga yana kallon ɗakin tamkar ba ɗakin masu aiki ba. Hamisu ya ce ai ƙurar ɗakin ba ta yi yawa ba, don ƙanin mami bai yi sati da tafiya ba da cikin ɗakin yake. Ismail ya ce ƙurar ba ta da yawa ma kenan, amma duk da haka bari in ɗan kakkaɓe. Ya shiga ciki sosai. Hamisu ya ce in za ka yi sallah ga ban ɗaki nan. Ismail ya ce tunda muka taso duk inda sallah ta same mu sai mun tsaya mun yi. Ya ce shikenan baka da wani nauyi a kanka. Ismail ya gyara ɗaki mai ɗauke da katifa ƙatuwa, sai durowar ajiye kaya, sai kuma ɗan teburi a gefen katifar. Hamisu ya ce bari in sa a sanar da Momi cewa ka iso kuma na baka masauki, yanzu saura abinci. Kusan minti 30 da fitar Hamisu sai ga wani kuma ɗauke da plate a rufe da cokali da kuma ruwa suka gaisa, sannan ya ce ga abincinka. Shi ma nan haka.
Kash, masu sauraron mu, a nan ne za mu dakata ba wai don mun gaji ba. Sai ku kasance da mu a cikin sabon shiri na gaba. Kar ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun.
Domin samun littattafanmu da zarar mun.